بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب الدعاء قبل السلام. Wannan nukta za ta yi mana bayani akan halaccin za ka iya yin addu'a in ka gama tahiya. Addu'an nan sawa'un buƙata ce ta duniya ko ta lahira, za ka iya yi in ka gama tahiya, kamar yadda ake cewa bakin salihina. To in ka gama sai ka shigar da bukatunka. Akwai gurare da wasu ke ake cewa gurare ne na karɓar addu'a, amma su malamai sun karhanta a yi addu'a a lokacin da aka yi kabbara harama. So ake da kayi kabbara ka shiga sallah, domin abin da suke gudu a nan ba a so ka sa tsakanin ibada da ibada. Magana ta fito? Ka san akwai malamai wajen sha'anin alwala suna cewa wai walfauru. Kaga walfauru ɗin nan ba fa da gaugawa ba ake nufi. A'a, walfauru da yin abun a jerance. Shi yasa wasu littafin sai kan sun ce wal muwalatu, da kayi wannan kai wannan, da kayi wannan kakka shiga wani abu. To wannan shine abin da ake nufi. Haka nan wasu suna ganin cewa idan aka yi ruku'i a iya addu'a. Malamai suka ce sam, ba wajen addu'a ba ne. Idan aka karanta Fatiha shi ma nan ba wajen addu'a ba ne. Saboda me? Abin da aka tanadan mana na addu'a ya ishe mu. Idan liman ya ce wala dallin, sai dumma musu ce amin. Maza Allah sallallahu alaihi cewa yayi wanda amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'iku, to Allah ya gafarta masa. Akwai abin da ya fi wannan? To saboda haka ba a addu'a in aka gama karanta Fatiha. Amma a cikin sajada a iya yi addu'a. A cikin sajada za ka iya kai addu'a, saboda ita sajada in dai ka kai goshinka ƙasa to ka yi sajada. Saura da me abin da aka kyautata ba zai daidai da abin da aka yi shi ba a kyautata ba. Yawwa, saboda ka san sajada kullum nakan gaya mana wata magana nake cewa sajadan mu Allah dai ya karɓi sallan mu. Saboda in ka dubi yadda malamai suka ce ga yadda ake sajada, ka ga yadda muke sajada, mu ta mu sai ka ce sunanta ƙumbulace. Abinda za ka faɗa kenan. Ba a son sajada ka ɗora cikinka akan cinyarka, mafiya ba haka ake ba. Ba a so ka matsa wannan dantsan da wannan, ka buɗa su, ka buɗe tsakanin cikinka da cinyarka, ka ware ƙafafuwanka. Wannan wato amaliyan wajen tsarin hikima ta sallah, jikin naka ya fi samun exercise. Maganin ta fito? Ya fi motsawa. Kasan su malamai na exercise na duniya fa na can koli sun yi bincike akan motsa jiki na sallah. Suka ce amma wanda ya shirya wannan exercise din shine shugaban masu shirya exercise. Saboda sallah ce ba inda ba zai motsa ba, hatta farce sai ya motsa in kana sallah. Ka gaya mai exercise ɗin da za a ce farcen kai motsa, babu. Gaya mai exercise ɗin da za a ce ƙwalwarka ta samu motsawa ko motsawa wacce ta dace da ita. In ka je ka kai ka daki kanka da garu, ƙwalwarka za ta motsa. To amma daga nan wani bai ta rikice kenan. To amma abin da aka tabbatar da shi, idan ka kai goshinka ƙasa, Wannan kai goshin ƙasa yana baiwa ƙwalwa wani daman motsi a hankali, ka kai a hankali, ka taso a hankali, to yana ba ta irin nata nau'i na exercise. To saboda haka su malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, faƙihai ba ƙyallen yarwa ba ne a musulunci, shi yasa suke tsara komai. Abinda suka ba da ƙa'ida ta sajada, as-sujudu huwa wad'ul jabhati 'ala al-ardi. Wannan ita ce sajada, ka ɗora goshinka a ƙasa ko ma ta yaya, sajada ta yi. Magana ta yi? To in kai wannan sajadar ka ta yi, ko ƴan ƙumbulace ce ko gyaɗa ce mai tsawo. Ai Malam Abdulkadir, an ko fahimci ƴan ƙumbulacen nan dai kuwa? An fahimce ta? To shikenan, to shikenan, to shikenan. Amma dai na san akwai waɗanda sai sun zo wajenka an yi bita, mecece ƙumbulace. To su abin da malamai suka faɗa kenan, as-sujudu huwa wad'ul jabhati alal ardi. Abinda ake cewa sajada, ka kai goshinka ƙasa ko ta halin kaka, in dai kana da alwala kuma ka dubi gabas. Yawwa. To idan ka gama tahiya nan ma za ka iya yin addu'a. To a nan abin da wannan babe zai nuna mana, abin da ya kamata ka gabatar na addu'a, mu ga yadda hadisi ya nuna da yadda muke yi ɗaya ne? In ba ɗaya ba ne, sai mu ƙoƙari mu gyara. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو في الصلاة: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا وفتنة الممات، وأعوذ بك من المأثم والمغرم. فقال له قائل: ما أكثر ما تستعيذ من المغرم؟ فقال: إن الرجل إذا غرم حدث فكذب، ووعد فأخلف. الحديث. حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان يا زنتر دمو. قال أخبرنا شعيب، يتي مالا شعيب يا زنتر دمو، يا بام لاباري. Amma in ka ji ana cewa akhbarana ko haddasana, to wannan bi ma'ana allamana. Yawwa, shine ma'anar ta'allamana, ya sanar da mu. Yawwa, dan ba zai zama ɗaya da labarin da zaka ji a BBC ko America ko wani gidan rediyo ba. Yawwa. Kala ya ce akhbarana Urwatu ibn Zubair, Urwatu ibn Zubair ya gaya mana, an Aisha, ya samo daga sayyidatina Aisha, zaujin Nabi, matan manzon Allah kat kenan. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ba sa ganewa. Wato abin da yasa Allah ya halitta masa ya auri mata tara ko 13, kamar yadda tarihi ya tabbatar da abin da ya aura, amma dai tara su ne ya zauna da su suka yi masa takaba. Allah ya ba shi dama idan wata mace tana son annabi ta ba annabi kanta, in annabi yana so ya ƙara. Me yasa wannan abun? Hikima ita ce, ɗan adam duk abin da yake a duniya, in zai ɓoye wa duk duniyan nan, bai sai ɓoye matarsa ba. Maganar ta yi? To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi aka ce ya auri mata da yawa, ba wai dan maganar sha'awa ba ce, ba haka ba ne. Aisha ta ce manzon Allah yana sumbantar iyalansa yana da azumi, amma ina ka masa wajen iya riƙe sha'awarsa. Abin da ta faɗa kenan, ta ce huwa amlakukum li'irbihi, ya fi ku mallakar sha'awarsa. Saboda haka dan ya sumbanci mace ba wani abin nan ba ne zai da za a ce har magana alwala ta ɓaci. To kaga wannan auren da aka yi, me yasa aka yi shi? Saboda idan annabi ya ɓoye wani abu a ƙasa, dole ta kan matansa za a ji. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, shi sha'anin hikima rayuwa gaba ɗayanta yadda musulunci ya tsara ta, yadda bara ce.
da kuma wayo. Magana ta fito? Dabara da wayo. Abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai yaɗa wa duniya ilimi, daga wajensa ake samu. To idan babu mata, akwai abin da ya shafi mata, to ya za a yi a sani? Matarsa ba tambayar da ba za ta yi masa ba, shi kuma ba bayanin da ba zai yi wa matarsa ba, amma ba zai iya yi wa wata mace ba. Akwai ran da wata mace ta zo tana tambayar annabi akan sha'anin jinin haila, annabi ya ce kaza, ta ce to annabi ai ni ban gane ba, har dai ta so ta kura annabi, annabi ce ke je ke wajen Aisha ta gaya maki. Maganar ta fito? To kaga ɓangaren koyarwa, waɗannan matan da annabi yake da su da yawa suna taimakawa wajen koyar da al'umma, su sha daga wajensa su shayar da al'umma. Hikima ta uku wajen auratayyarsa da yawa da ya yi, shi duk abin da yake ya shafi addini kakkai wasa da shi. Maganar ta fito? Idan abu ya shafi addini kakkai zaton mai shi da wasa yake. Saboda haka in ka ce rigima to shi dama tuni ya ba da ransa. Maganar nan ta fito? Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kun ga wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi bighairi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin ko? Kada ku kuna ganin Lata da Uzza kayan banza ne ko? To kar ku zage su. Lata da Uzza da Manata da Salisatul Ukhra kayan banza ne ko? To kar ku sake ku zage su. Idan kuka zage su, abin da ke na kirki wajen ku shi za su zaga Allah. Yaya? Ai kaga a nan ana nuna mana cewa mai addini, inda aka ce wannan harka addini ce, kakkai wasa, bakin ransa mai yi yake yi. Saboda haka kullum hukumar da Allah ya ba ta hikima da basira ta jagoranci, in aka ce wannan abu ya shafi addini, take taka tsantsan, take taka tsantsan. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo an gwagwarmaya da kafirai wajen yada addini, sun fito da duk kuɗin da suke da su, sai sun kare ko kuma annabi ya daina. Sun fito da duk wata izza da suke da ita, harkan nan sun nuna wa duniya, sun nuna wa Allah ba da wasa suke bauta wa gumaka ba. To annabi shi yana da wata sifa wacce sauran mutane annabawa ba su da ita ma. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Idan annabi ya ci gaba da ayi tsiya-tsiya ni da ku, waye ƙasa? Su ne. Waye zai halaka? Su ne. To amma da yake shi rahama ne, sai ce to bara a bi wata hanya. Sai je ya samu ƙabila wacce ko zancen Allah da annabi ba ta so, sai ce yana son ƴarsu. To yaya? Ba sa son Allah, ba sa son annabi, rigima ce tsakaninsu da Allah da annabi baka. Annabi sai ce ƴarsu yake so da aure. To duk mutum zai so a ce ɗan yarsa ta auri wani maɗaukaki. Eh, wani al'ada ɗan adam ce. Sai ce a Muhammadu ai ba a hana shi ba. To kagan aka yi auren nan, to fa an sa an buɗe ofishin diplomasiya na zaman lafiya. An buɗe ofishin jakadanci tsakanin wannan ƙabilar da shi. Sai ka ga rigima tana ƙasa, tana ƙasa, tana ƙasa, wata rana sai ka lalube ta karasa. Saboda duk abin da zai masa ya ce Muhammadu surikinmu ne, kayuwa ne ku daina, surikinmu ne yana auren wanci. Dabara ba ta yi ba? To abin da ya rage wani abin da mutane wasu mafi yawa ba su sani ba, Aisha, me yasa annabi yake santa? Wallahi ba wai dan tana budurwa ba ne. A'a. To misali annabi wanda lokacin da Khadija ta rasu yayi wa mata sallar gawa, sallar gawa yau mata.
Sai da aka zo ana ba shi haƙuri, annabi tun da Hadiza ta rasu ba ka maganar aure, ce akwai sauran mata a duniya. Ka ji fa, ya ce akwai sauran mata a duniya bayan rasuwar Hadija? Subhanallah, subhanallah. Da ƙyar aka lallashe shi ya auri wata. Saboda haka wato Khadija ta yi wa annabi abin da wata mace ba za ta iya masa ba. Kuma annabi da ya auri Khadija ba sha'awa ce ta saye auren ba. Ai wani sahabinsa ya zo ya auri bazawara, ya zo ya gaya wa annabi, annabi ai na yi aure. Ce a'a, wane ka yi aure, kai abu ya yi kyau, mece ce ka aura? Ya ce ai bazawara. Ya ce kai, ina ma dai budurwa ce ta dinga yi ma wasa, ka ne mata wasa. To ashe kaga annabi ya san komai, amma ba wai dan buƙatar ce ta sa yake auren ba, a'a, don wasu hikimomi da alkhairai da suke cikin aure. Saboda haka da Hadija ta nemi aurensa, ala barkatillah aka zo aka yi auren. To kaga wannan yana nuna maka cewa yana son Aisha ba wai dan tana budurwa ba. Eh, akwai abin da ya sa dalilan sun zamanto kamar haka. Dalili na farko, babu mutunci, babu mutunci da mutuntawa irin ka riƙe yaro shatab marar hankali, kai ta haƙuri da shi har yi hankali. Akwai mutuncin da ya kai wannan? Wa haka nake zato. Ka auri budurwa yarinya kankanuwa, ta yi ta shagwaba, ta yi ta rashin hankali, ta yi ta kama karya, ka daure ka jure har Allah ya sa ta yi hankali. Akwai mutuncin da ya kai wannan? Duk mai mutunci zai ga mutuncinka. Maganan ta fito? To sai dalili na biyu. Al'adar aure idan aka ce an yi shi gidan mutunci, to an sai wa 'yar mutunci muddin an yi mutunci. Maganar ta fito? Aisha Sayyidi Abubakar ya ba manzan Allah ita ya aura. Abin da ya sa manzan Allah ya karɓa saboda ya faranta wa shi Sayyidi Abubakar. Maganar ta fito? To saboda kaga ashe auren yayi ne saboda darata ta da yake, saboda girman ubanta da faranta wa ubanta. Na biyu kenan? To sai hikima ta uku. Al'adar malami yana sanya ga ɗalibi mai faraf-faraf da kama karatu, don shi ne ake sa ran gobe ya zama malam. Wannan al'ada ce ta malamin makaranta. Malamin makaranta baya so ya ga ɗalibi dolo, soko, mara ƙoƙari, marar wayo, mara gane karatu. Amma in ya samu ɗalibi haziki, mai ƙoƙari, mai himma, mai ladabi, to sai ya ga ya fi ɗansa ma. Haka magana nan take? To Aisha hazikar yarinya ce, ga saurin fahimta. Saboda haka manzon Allah yake nuna mata ƙauna ta malam da ɗan makaranta. Da yawa in wani abu ya tashi sai ce ku tafi wajen Aisha. Akwai maganar da ake faɗa, ake cewa manzon Allah ya ce khudhu nisfa ilmikum an hadhihi al-humaira, ku je ku nemi rabin ilimin ku wajen yajja, ma'ana sai da Aisha. Sai ko kaga abu yayi, malami ya kai a za a yi karatu ya ce ku je wajen wane karantar da ku, ai ya gama amincewa. To saboda haka daga Aisha aka karbo, kaga kat kenan. Akhbaratu, ita ta gaya masa. Dama karatu haka ake so, in ka iya koya wa wani. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ballighu anni walau ayatan, rubba muballighi fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Ku isar koda kalma ɗaya ce kuka ji daga wajena, ku ce na ji annabi ya ce kaza, ko an ce annabi ya ce kaza. Da yawa wanda za ka kai masa karatu ya fi ka sanin karatun. To ya gaya mata Cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya kasance yana addu'a a cikin sallarsa. Me yake cewa? Allah, ina neman tsari gare ka gabarin azabar kabari. Allahu akbar. Allah kai mana tsari gabarin azabar kabari. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan Ibrahim ɗansa, sai Ibrahim yana ɗaukar rai, rai yana tafiya yana dawowa zai fita. Manzo Allah yana kuka. Sai dai Umar ya ce, annabi ya haka? Ya ce tausayi ne Abubakar, wannan rahama imani ne Allah yake sace a cikin zukatan bayinsa, tausayi ne a Umaru. Amma ba za mu faɗi wani abin da ba zai Allah baya so ba. Yake cewa da shi, Ibrahim, idan suka tambaye ka waye Ubangijinka, ka ce Allah. Idan suka tambaye ka waye annabin, ka ce annabi Muhammadu. Idan suka tambaye ka meye littafin, ka ce Alkur'ani. Ina ne mafuskantar, ka ce Ka'aba. Suwaye yan uwan, ka ce musulmi. Sai dai Umar ya kama kuka. Ya ce, ah, Umar, meye na kuka? Ya ce, haba annabi, bari in yi kuka. Yanzu ina nake da uba irin Ibrahim, ɗan yaro ɗan mai tsitsi, a ce ana yi masa saboda azabar kabari, ana nema masa tsari da azabar kabari. Ina nake da uba irin Ibrahim? Ina nake da wanda zai laƙana min irin baban Ibrahim? Sai manzo Allah ya ce, to ka san kuwa Umaru, me za ka ce ranar da ka mutu suka yi maka wanka, suka sa maka likkafani, aka ɗauko ka aka yi maka sallah, aka sa ka cikin kabari, mala'ika ya zo ma mai wasu gwalagwalan ido ja kamar rana za ta faɗi? Ya ce, annabi, in na firgita ban yi raki ba. Ya ce, to amma annabi, da Allah tambaya nake son. Ya ce, to Umar, me kake tambaya? Ya ce, wai yadda muke a nan duniya da Allah haka za mu zamanto da shi a lahira? Ya ce, haka yake. Yadda kake da Allah a nan duniya a kabarinka haka za ka zauna da Allah a lahira ma haka za ka zauna da shi. In kun saba kun saba, in ka san shi ka san shi, in ba ku saba ba ku saba ba, in ba ka san shi ba ka san shi ba. Ya ce, ta yi abin ma ashe mai sauƙi ne annabi, ashe ba abin ba na tashi hankali ba ne. Saboda shi ya san yadda ya nutsu da Allah, ya nutsu da manzan Allah. To me abin a tunda dai yadda yake a nan duniya a lahira ma haka zai zauna. Ana nan ina ya Allah babu ya Allah, sai rasuwar sai dai Umaru ta zo. Sai dai Ali yana nan, aka ga ana wajen an sa sai dai Umaru a cikin kabari, ana zuba ƙasa, shi kuma yana dariya. Aka ce, haba Abul Hassan, ya irin wannan hali za a ce a rinka dariya? Ya ce, a ba ku banne, ai wata balahira ce nake gani a cikin kabari. Mala'iku ne masu tambaya suka zo wa sai dai Umaru, yake masu tsawa, haka aka ce ku rinka yi? Ashe haka kuke wa al'ummar Annabi Muhammadu? Haka yanzu aka ce ku zo tun mutane ma ba su tafi ba, to kar ku saki firgita al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya? Eh? Akwai abin tsoro, akwai abin damuwa? Ai kaga sai di Umaru duk inda aka ce nan fadar Allah ce, to wane ne a wannan fadar? Manzo Allah ya ce duk wanda ya ga haske a aljanna, hasken sai di Umaru ne. Siraju ahlul jannati. Duk wanda ya ga haske a aljanna, a gidansa na aljanna, to daraja sai di Umar ce. Hasken sai di Umar ne aka ebo aka haska masa aljannarsa da shi. Ba sa haɗuwa hanya ɗaya da shaiɗan. Idan shaiɗan ya taho nan shi ya to dole shaiɗan ya koma baya ya canza hanya, ba zai su haɗa abin nan ba. Kuma duk abin da ya faɗa shine daidai. In ya faɗi magana sai Allah ya goyi bayansa. Duk da yake dai ana cewa wai fi kulli jawadin kabwa, haka Laraba suke cewa fi kulli jawadin kabwa, duk doki za a samu inda zai tuntuɓe. To ai wata rana ka san akwai abin da yake damun shi, abin da yake damun sai dai Umaru, Tsadar sadaki da wahala da ake fama da ita. Ya hau kan mumbar ya ce, jama'a ku saurara, wallahi wannan halin da kuke ciki na tsere a cikin sadaki, wane ya ba da kaza, wane ya ba da kaza, wane ya wuce shi da kaza, wane ya, to wallahi ku daina wannan abun. Inda wani daraja daraja ce ko wani jin tsoron Allah, to da annabi tuni ya riga ku ya fi ku yin wannan. Shikenan ya sauko, mutane suna ta dai abinsu, ba su daina ba. To ran nan sai ya hau kan mumbari ya ce, jama'a ku saurara, na yi maku magana kan sadaki ba ku daina ba. To daga yau duk wanda ya ba da sadaki sama da abin da annabi ya bayar a auren yarsa, a auren matansa, sama da abin da annabi aka bashi a auren 'ya'yansa, to wallahi sai na hukunta shi. Saboda haka wannan shine sadakin budurwa, wannan shine sadakin jawara. Sai dai Umar ya sauko daga mambari ya fito. Wata mace dai ta same ta ce, Amirul Mu'minin ya ce na'am, huduban nan da kai ta yau ka akwai gyara a ciki. Ya ce to baiwar Allah, menene gyara? Ta ce Amirul Mu'minina, ka iyakance mana sadaki, ka ce a iyakance kada ya wuce kaza, to da kai da Allah waye ya fi sani? Ya ce wani nan. Ta ce to mantawa kai da abin da Allah ya ce, wa in arattum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an. Yace wallahi mantawa ne baiwa Allah. Sai sake dawo da mutanen masallaci, ya hau kan mambar ya ce jama'a, abin da na faɗa ɗazun na yi kuskure, wata mace ta tarbe ni ta gaya man na yi kuskure, to na yadda na yi kuskure, wannan matar ta faɗi gaskiya, sadaki bayi da iyakar yawa. Annatqu bisawabi ne, amma kuma fi kulli jawadin kabwa, haka Laraba suke cewa. To saboda haka kaga azabar kabari da akwai wanda zai tsira ga barinta, da Ibrahim ya tsira, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da akwai wanda zai tsira daga azabar kabari, da Ibrahim ya tsira. Baban Sayyidi Ali da ta rasu, manzo Allah da aka haka kabarin sai da ya shiga cikin kabarin, duk saboda nema mata rangwame daga azabar kabari. To Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya, min fitnatil masih ad-dajjal. Ina neman tsari daga fitinar masih ad-dajjal. Masih ad-dajjal abin da ake faɗa an ce wata halitta ce za a yi nan gaba, mutum ne za a yi shi hatsabibi mai ido ɗaya. Allah zai ba shi dama ya wuta ya aljanna. Allah shi ya san me yake nufi da wannan. Amma dai ina ganin a yau in aka nemi tsari daga sharrin kuɗi, to ba za a yi zama an yi kuskure ba. Eh? A nemi tsari ga barin sharrin kuɗi, to ina san ba za a zama an yi kuskure ba. Ban ce su ne dujjal ba, amma dai da zai bayyana za su zamanto manya-manyan waziransa. Allah ya kyauta. Wa a'udhu bika, ina neman tsari ka min fitnatil mahya wa fitnatil mamat. Ina neman tsari daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. Abin kowa akwai magana ne kan kuɗin nan? Babu. Yawa, to shikenan. Domin su kaga shi abu to shikenan dai, tuna Alhaji Umar bai da tambaya, shikenan sai mu wuce. A fitina ta rayuwa da fitina ta mutuwa. Fitinar rayuwa, subhanallah, rayuwa tana da fitina kala-kala, amma babbata a fahimta ta babu kamar rashin yadda da Allah. Fitinar rayuwa Tana da yawa, tana da girma, amma babu kamar rashin yadda da Allah. Yawwa. Idan Allah ya sa wa mutum yadda da shi, to ina ganin Allah ya kuɓutar da shi gabarin fitinar rayuwa. Amma idan bai yadda ba da ainihin wato hukuncin Allah ko kuma bai yadda da Allah ba, to ya haɗu da fitina ta rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina nasullaha. Magana ta fito? Kar ku zama kamar wanda suka manta da Allah. Duk abin da za ka yi ba a so ka manta da Allah. Babban sabo ne ka manta da Allah a cikin wani abu daga cikin abubuwanka. To idan mutum ya yi haka, kamar tambayar Allah aka me to azabar wannan, tunda duk sabo yana da azaba, sai dai in an tuba. To wanda ya manta da Allah a cikin wani lamari cikin lamarinsa, to me azabarsa? Allah ya ce fa'an sahum anfusahum, sai ya mantar da kansu. Kasan ko duk wanda ya manta da kansa, ma'ana bai san kansa ba. Wanda bai san kansa ba, ai kaga dole ya wuce iyakarsa. Idan mutum ya wuce iyakarsa, ai kaga dole ya ga iyakarsa. Aha, magana ta fito. To yana daga cikin fitina ta rayuwa. To fitinar mutuwa kuma abin da aka faɗa ɗazun yana ciki. Amma babu fitina ta rayuwa ta mutuwa irin mutum ya kasa cika da imani. Allah ya tsare mu. Akwai nan a cikin bayanai da su malamai suke na sharhin hadisin, suke cewa akwai waɗanda za su yi rashin sa'a, Allah ya tsare mu, idan suka zo mutuwa, sai idan aka tambaye su waye Ubangiji, sai shaidan ya ce ku ce ni ne. Kaga abu ya ɓaci. Eh? To wannan yana daga cikin fitina ta mutuwa, mutum ya nuna wani Allah ya zama me shine ubangijinsa. Amin amin. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'asami. Al-ma'asam, wato ma'asam shine gurin da ake sabo. Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare ni gabarin ma'asam zuwa gurin da ake sabo. Kaga wannan wato a yau sai a ce Allah ya kyauta. Allah Ubangiji ya yi mana tsari. Amma ma'asam gurin saɓo yana da yawa, kuma ya zamanto mutane kamar goro ko taba. In baka je gurin ba baka jin daɗi, kuma ka san ma'asam ne gurin saɓo ne. Allah Ubangiji ya mana tsari. Babu wani ƙarin bayani. Almar'u faqihu nafsi, kowa ya fi kowa sanin kansa. Wa mimmi wa a'udhu bika min al-ma'asami wal maghrami. Ina neman tsari daga ma'asam. Mai ne wannan koko mene ne malaza? A wannan maimaita abin ne na a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. To wa a'udhu bika min al-ma'asami, ma'asami wal maghrami, daga ma'asam wajen saban Allah. Ma'ana wannan gurin ba abin da ake sai saban Allah. To Allah ka hana ni zuwa gurin. Wal Magaram, da kuma bashi. Saboda wa'annan ababe sunansu annoba ko masiba. Ba za ta yi ba a ce ka je wajen saɓo kuma ka tashi ƙalau. Ai kaga waɗanda suke Zama da mutanen kirki, wanda suke zama da mutanen kirki masu ambatan Allah, yaya suna tashi haka nan? Yawwa, qaumun la yashqa jalisuhum, qaumun la yashqa jalisuhum. Su mutanen da suke ambatan Allah mutane ne da wanda yake zaune tare da su ko baya ambatan Allah ba za su goga masa tsiya ba. Zama da su kawai ya isa me? Ya isa arziki. To saboda haka kaga wato, saboda haka kaga zama ma'asam wajen sabo, to shi ma kaga yana da nasa wato illa. Yanzu abin Allah ya sauke, sai mutum ya ce shi abokanansa kawai masu taka dokar gwamnati ne, kullum tare da su yake, amma shi baya taka dokar. Dan Allah in aka zo a za a yi yayuma, zai fita? Ba hali. To saboda haka wannan shi yasa manzo Allah ya nemi tsari da ma'asam, gurin da ake saban Allah. Kada mutum ya zamanto, kada ma ka je, balantana ka rinka zuwa, balantana ya zamanto maka goro, in baka ci ba ka jin daɗi. Allah ya tsare mu. Wal maghram, da bashi. Subhanallah, ai bashi wato yana da matsala. Yahudawa sun fahimce shi, shi yasa hatta labba da shi ake yi ga ƙasashen duniya da manya-manyan tajiran duniya. Saboda idan har aka baka bashi, to an ɗaure ka da jijiyar jikinka. Mutumin da ake bin bashi, wallahi ko daga tsaye, kamar yadda Bahaushe yake cewa aka haife shi, to wallahi bai isa ya tsiwa ga wanda yake bin sa bashi ba. Eh? Ba zai yi ba. Shi yasa ake ƙoƙari Turai, abin nan Yahudawa suke laga-laga da maganar bashi, a karɓi bashi, a karɓi bashi. Yanzu hatta masu wayan nan haka za a rinka turo maka ka karɓi bashi, ci bashi, ci bashi. Da zaran ka ci bashi ka shiga. Da zaran ka ci bashi ka shiga. Farkon musulunci idan mutum ya rasu aka yi masa wanka, aka sa masa likafani, aka kawo za a yi masa sallah, manzo Allah in ya zo sai ce to yaya dan uwanku ana bin sa bashi? In aka ce annabi ana bin sa bashi, sai ce to ku yi wa dan uwanku sallah, ni na shiga ciki. Kaga wanda ake bi bashi wato lahirar sama da matsala, ba duniyarsa ba, lahirarsa da matsala. Sai lokacin da ya zamanto an samu yalwa, manzo Allah ya ce dan uwanku ana bin sa bashi, aka ce ana bin sa manzo Allah sai ce to a zo gida a karɓa, saboda lahirarsa ta kuɓuta. Ba kyau wallahi. Malam Abdulkadir, to wannan maganar dai ba za a faɗe ta ba cikin jama'a. Wani abu ne ya faru tsakanina da wani abu, wallahi ya rasu, amma sai gashi na gan shi, wallahi tallahi. Na ce ina ta neman ka, aka ce da ni ka rasu. Ko muna nan muna hira, sai ya shiga wani yanayi, sai ba na ganin sa. Ba shi bai da kyau, ba shi bai da kyau. Allah ya raba mu da shi. To yanzu in ka duba za ka ga cewa ƙasashen duniya babu wata ƙasa wacce ba abin ta bashi. Laga-laga ake yi, zo ka karɓa, zo ka karɓa. Ai fom ne kawai da za ka cike, da ka cike ka sa hannu sai a turo maka. To da ka yi wannan, ka san nauyin da ke tsakanin suriki da suriki, to ya fi na tsakanin da wanda yake bin ka bashi. Saboda haka inda yadda mutum zai yi kada ya ci bashi, to kada ya ci. Shi ne natsuwarsa, shi ne kwanciyar hankalinsa. Ka duba fa a tsari na fikihu na musulunci, aka ce idan ka san ana bin ka bashi, in ka je sallar juma'a Mai bin ka bashi zai iya ganin ka ya dakume ka ya kai ka shari'a, kakka je juma'ar, an sauke maka. Yaya juma'a fa ba sai ka je ba. Kuma kada ku manta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana bayani akan, yana son yi jama'a bayani akan lailatul qadari. Shikenan sai wani mutum sai hango wani mutum da yake bin bashi. Annabi a gaban annabi fa, a masallacin Annabi kawai sai zo ce Allah ya kama ka wane, Allah ya kama ka, ya cakume shi. Habawa ne, kai haƙuri. Ba zan yi haƙuri ba, haka kawai na baka kuɗi maimakon ka bani sai kulla kuciya muke da kai. Annabi ya ce kai kai, wace irin hayaniya nake jin haka, suwaye? Aka ce annabi ai wane ne yake bin wane bashi, shine ya kama shi. Kaga ku zo nan, ku zo nan, menene ya faru ne? Ya ce annabi kuɗi nake bin sa annabi, amma ya ƙi ya biya ni, duk inda ya san zan gan sai kwanci. Yau ne Allah ya sance masa dabara na zo na kama shi. Annabi ya ce to yanzu kai ba za ka yi masa rangwame ba? Ina laifin ma dai tunda bai da hali ka yafe. To shikenan annabi, saboda kai na yafe masa, shikenan wani daga yau babu zancen bashi tsakanina da kai. Ya ce to kun ga da na so in gaya muku daren lailatul qadari, amma rigiman nan ta suwa ne da suka yi tasa na manta. Kaga wannan duk matsala ce ta mai ta bashi. To a gaskiya ƙasashen musulmi ya kamata su yi la'akari, su bi a hankali. Wallahi bature ba aikin banza yake ba. Ba ma kada ka ɗauka zancen ba a zo zancen ruwa na bashin ba, ba a zo nan ba, a'a, ba a zo zancen ruwa na bashin ba, a'a, kawai nauyin tsakanin wanda ya karɓi bashi da wanda ake bin bashi, wannan kawai ya isa masiba. Manzo Allah ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami. Fa qala lahu, sai shi wannan Urwatu dan Zubair ya ce, sai na ce da shi, fa qala lahu qala, sai wani mutum yake tambayar annabi yake cewa ma aksar matan sa'izu min al-maghrami, annabi na ga kana yawan neman tsari daga bashi, kana yawan neman tsari daga bashi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce eh, innar rajula, ai mutum, idza garima, idan ana bin sa bashi, haddasa, sai yayi magana, faka zaba, yayi zuki tamalli. Magana ce zai yi amma sai ya sa ƙarya dan ya kuɓuta. Ai kaga abin yayi nauyi. Eh, ba kai saka faɗi gaskiya ba, dan in ka faɗi gaskiya daga nan kila kotu za a wuce. Sai mutum ya yi ƙarya, to aka san sanda za ta ƙare ƙaryar, ga kuma sharrin ƙarya. Manzo Allah ya ce mutum baya wucewa yana ƙarya, yana ƙarya, yana ƙarya har sai ya samu daraja wajen Allah. In aikin sai je sai a ce aikin wane, ya ce wane maƙaryaci, sunansu kenan a wajen Allah. Wane maƙaryaci, aikin sa ne aka kawo. Subhanallah, subhanallah. Wa wa'ada, kuma yayi alkawali, fa akhlafa, ya saba. To shikenan yanzu tunda abin nan ya zama haka, a bari jibin nan zan kawo, ba shikenan ba, abu wani sarkin ba ni ba. Haba, jibi fa kace jibi zan bayar, ina shara ta yayi, jibin ba za a gan shi ba. To karanta hadisin ya mala Hassan, an kaje da aka sake biyowa ko? Eh, Mala Algadir, na ce Mala Hassan nake tambaya, yaji yadda aka sake biyowa. عن الزهري قال أخبرني عروة أن عائشة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستعيذ في صلاته من فتنة الدجال. An karɓo daga Zuhuri ya ce akhbarani Urwatu, Urwatu ya zantar da ni, an Aisha, daga sayyidatina Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari a cikin sallarsa daga fitinar Masihid Dajjal. Ma'ana a nan abin da ake so a fahimta daga wannan hadisin, wato in ka zo salihina sai kai salati ga annabi, to daga nan sai ka gaya wa Allah bukatarka. Amma a nan Mafi yawan mu da za a bincike mu, bukatunmu na duniya kawai muke gaya wa Allah. Ah, to ba gara a faɗi gaskiya ba domin a gyara? Bukatun duniya kawai muke gaya wa Allah. Kuma shi Allah a wajensa ba dan addu'a ibada ce ba, wallahi ko baka roki Allah ba rabanka ba zai ci ko ce maka ba. Maganar ta fito? Ko baka roki Allah ba rabanka naka ne, kuma duk saɓan da kake Allah ba zai sa ya hana ka rabanka ba. Amma saboda addu'a ibada ce, saboda haka sai a yi a kan duniya. Yanzu magabata na kirki idan ka ɓata wa mutum ko wani abu kai ya sosa masa rai, sai ce Allah wane ya ɓata man, Allah ina roƙonka ka haɗa shi da ɗumbin kuɗi su shagaltar da shi gabarin Allah. Subhanallah. Amma yau wanda aka san za a kansa addu'a sai irin wannan, ai ɓaɓɓata masa za a yi. Ya Malam Abdulkadir? Eh? Inda aka san an ɓata maka za ka yi wannan addu'ar, to ɓaɓɓata ma za a yi saboda kai wannan addu'ar kuɗin su zo. Eh? To su sha'anin kuɗi musulunci shi yayi bayani a kansu wadihan. Yawwa, dan kar ka ji ana ta cewa wannan kai zaton cewa ba wani kayan gabas ba ne. A'a, kuɗi kayan gabas ne. Wanda bai ɗauke su kayan gabas ba to bai san su ba. Sai dai Usmanu ya yi wa annabi abin da annabi ya ce, kai Usmanu, duk abin da za ka yi wa Allah daga yau Allah ba zai sake riƙe ka da zunubi ba. Kuɗi ne. Eh? Yaya? Ai kaga sun kai. To kuma shi matsalar su kawai a same su a kasa yi wa Allah aiki da su shine matsala. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizquhu fa yaqulu rabbi ahanan. Allah ya ce sam kalla bal la tukrimuna al-yatim wa la tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة فارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Ai kaga wannan qadiyar ai na taɓa bayani a kanta. To ai kaga in ka ji abin da ke cikin waɗannan ayoyin za ka san cewa wanda ma bai samu kuɗi ba to ya kamata ya ce Allah na gode. Eh? A Malam Abdulkadir, ko maganar nan ba ta yi ba ne ko ba a ce ko ba haka ya kamata a ce ba. To ai in ka ji abin da Allah yake cewa nan, Allah abin da yake cewa ɗan adam idan Allah ya bashi kuɗi sai ce a ai Ubangiji ai ya kyauta wallahi, a ba ai Ubangiji ya girma ni, ya girma ni. Amma fa a nan ba ai bayanin aikin da ya yi ba, domin ɗan adam kala biyu ne, ɗan adam kala biyu ne. Laraba suna cewa fa in anta akramtal karima malaktahu, in ka girma mai mutunci sai ka mallake shi. Kaga kenan wanda aka girma shi da kuɗi ya kamata Allah ya mallake shi, duk abin da Allah yake so da duke shi zai yi. Wa in anta akramta la'ima tamarrada, idan ka girmama la'imi mutumin banza tamarrada sai taurin ka ya ce ba dole ba, inna ma utitu ala ilmin indi. Ba haka wannan ya faɗa ba, abin nan mutumin Annabi Musa Karuna. To yanzu wannan ai kaga me zai na kirki? Kaga ba abin da zai da kirki. Ya ce inna ma utitu ala ilmin indi, karatu na ne, gumi na nake ci.
To wanda ya gaya wa Allah guminsa yake ci, ai kaga me zai yi wa Allah? Babu abin da zai wa Allah. To wa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu faqadara alaihi rizqu. Ka duba fa, wannan ibtalahu, wannan ma ibtalahu. Ka san abun a wajen Allah ɗaya ne, ya baka jaraba, ya hana ka jaraba. Wa ma idza mabtalahu, idan ya jarrabe dan adam, faqadara alaihi rizqahu, sai ya gwargwaje, ma'ana gwargwajewa ta yi kuɗin aljihunka sai sun kare wasu za su shigo. Ba faqata alaihi rizqahu ba, ba yanke waye ba, zai iya. Idan Allah ya yanke mutum arzikinsa, waye isa ya bashi? In ya ce kwagawar ruwa ba za ka sake sha ba, waye isa ya baka ita? Ƙwayar shinkafa ɗaya ba za ka sake ci ba, waye isa ya baka ita? Waye isa ya ta shiga cikinka? Ba zai yiwu ba. To faqadara alaihi rizqahu, ya gwargwaje, shikenan kuɗi sai na aljihunka sun kare, za a turo maka wasu. Riga ka kila ƙwaya biyu ce ko uku ko huɗu ko biyar, ko kuma za ka iya sanin adadin kayanka. Kila abin nan mene ne ka kaza kaza kake da shi, kaza kaza kake da shi, kaza. To wannan shine fa faqadara alaihi rizqahu, ya gwargwaje ya bashi da adadi. Fa yaqulu rabbi ahanan, in ya duba wani sai ce wannan ai wulakanci ne, yanzu ka duba wani kuɗin sa bai san adadin su ba, amma ni yanzu abin da nake da shi shikenan, sai kuɗin aljihuna sun kare a turo ma wani, wani ai wulakanci ne. Rigata sai ta soma shan wuya kana in samu wata, waye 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 waye. Allah ya ce kalla, haba dan adam, ni da nace wala qad karramna bani adam kuma in wulaƙanta ka ba aiki na ba ne, tsakani na da kai ba wulakanci. Ka san me yasa bana baka ban baka ba? Wasu in na ba su la tukrimuna al-yatim, ba kwa tausaya wa maraya, ba kwa tausaya wa marar hali, ba kwa tausaya wa rarrauna, kun fi son a ƙara wa barna dawaki. Wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa ciyar da marar hali, yan uwanku masu hali ba kwa zaburarwa su ma su rinka ciyarwa. A nan akwai hikima ta musulunci. Idan maganar zakka, malami yayi maganar zakka so dubu ko malami dubu su yi maganar zakka ko ciyarwa, wallahi mai kuɗi yayi so ɗaya ta minti 5 ta fi ta malamin nan dubu. Maganar ta fito? To wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa zaburar da ƴan uwanku masu hali su rinka taimaka wa mutane wajen ba su abinci, wajen ba su sutura, wajen taimaka musu da abubuwa na rayuwa, ba kwa yi. Shi yasa ba na baku. Illa ta uku abin da yasa ba na baku, wa ta'kuluna turasa akalan lamma. Idan aka ce wasu kuɗaɗe na gado na yara sun biyo hannunku, Allah Allah kuke kada Allah ya sa su girma, ku rinka cin dukiyan a daɗe kafin su girma kun cinye dukiyar. In suka yi magana su ba abin da aka ban muku. Hakanan wasu kuɗaɗe na amana in suka shigo, Allah Allah kuke yi ku samu dama ku murtsike su. Wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna turasa akalan lamma. Na huɗu, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kuna yi wa kuɗi baƙin so. Mutum ya rinka nema, ya rinka nema, ya rasa, ka rasa me yasa yake neman, me yasa yake neman. Ya kamata idan kana da manufa shi kenan kaga abin da kake da shi ba zai iya yi maka manufarka ba. Me yasa kake neman? To wannan shine wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kuna wa kuɗi baƙin so, nema ake, nema ake, amma ba a san me za a yi da su ba, kawai a tara. Sun zama miliyan 100, a so ake zama dubu. Sun zama dubu, a so ake zama miliyan 10. Sun zama biliyan 10, a so ake 15. Sun zama biliyan 15, a so ake zama 50. Biliyan 50 so ake, haka dai, haka dai, haka dai, haka dai. Law kana libni adama wadiyan labtagha thaniyan, walau kana lahu thaniyan labtagha thalithan, lam yamla fahu illa turab. Dan adam da yana da suto na dala America, in aka ce wannan naka ne Allah ya baka, sai ce to ai kaga irin ta. Yanzu suto ɗaya dan Allah yanzu in ne kaza ne kaza, to ai kaga wannan na ma dai a ce biyu ne.
In aka ce an baka suto na dala Amerika 2, sai ce eh to, amma dai shi ma dai wallahi kaga yanzu in ne kaza ne kaza ne kaza, to me zai rage? Da dai a ce 3 ne. In aka ce an baka suto 3 na dala Amerika, shi ma haka zai calculation ya ga sun yi kaɗan. Manzo Allah ya ce ba abin da zai cika bakin ɗan adam sai ƙasar kabari. Saboda haka maganar kuɗi magana ce ta a yi wa Allah aiki da su. Wa in anta akramtal karima malaktahu, tunda girmamawa ce Allah ya yi maka, to kai ma ka girmama Allah, ka ba Allah kanka, da kai da abin da kake da shi, kai ta aikin Allah. Wa ta'kuluna turasa aklan lamma wa tuhibbuna mal hubba jamma. Kaga wa'annan Allah ya ce su ne hujjojina, saboda matsalar kuɗi kenan, matsalar mallakar su kenan. In suna da matsala wannan ita ce. Ya ce kalla, ni ba wulaƙanci tsakanina da kai ɗan adam, me zai hana, me zai sa in wulaƙanta ka bayan na ce na girma ka? Balla kalla idza dukkatil ardu, abin matsala baraka ji, idza dukkatil ardu dakkan dakka, idan ƙasa ta yi girgiza ta ƙarshe duniya za ta tashi. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, Allah da mala'iku suka zo biraran jaharatan, kowa yana ganin mala'ika. Waji a yau izin bi jahannam, aka zo da wutar jahannama, mala'ika 70,000 suna riƙe da ita da sarƙa, tana fizgewa tana fizgewa, tana kamar ta ƙwace masu, ta je ta kama mutane. To yau izin ya tazakkarul insan, ran nan ne ɗan adam zai ce kai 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 kai, yanzu kaga suwa ne da suka yi abin kirki, kaga yadda Allah ya da su, kaga ina ma dai ni ma na yi. Wa anna lahu dhikra, me amfanin tunawar? Wala tahina manas, ya tuna amma lokaci ya wuce. Sai me? Ha? Wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hadi, ya ce ina ma dai na yi abin da irin wani yayi da dukiyarsa. Fa yau irin to wannan ranar fa babu sani ba sabo, rahamaniya ake cikin rahimiya, rahimiya ake cikin rahmaniya ta wuce. Fa yau izin wannan ranar la yu'azib azabahu ahad, Allah in ya so mai yi wa mutane azaba ba wanda zai iya azaba irin Allah. Allah ya tsare mu da azabarsa. Wala yusiqu wasa, daurin tankila da kake ji ba wanda zai iya yin shi a duniya. To a can za a yi mutane daurin tankila. To kuma Allah ya gama wannan, waɗanda suka saurare shi ya ce ya ayyatu hannafsul mutma'inna, ya ke zuciyar da kika nutsu da Allah, irji'i ila rabbiki, koma taho wajen ubangijinki, radiyatan, kina mai yadda da Allah, mardiya a bar yadda da ita, udkhuli fi ibadi, shiga cikin bayina na kirki wanda na yadda da su, wadkhuli jannati, shiga aljannata. To ai kaga wannan in dai da an samu haka ai babu matsala. To amma samun hakan shine matsala, shine wahala. A yau mutumin da zai samu yana juya biliyan 10 ya ɗauka Allah ne ya bashi ba dabararsa ba, ba su da yawa. Ina san ma ba sai an kai wannan adadin ba. Ba sai an kai wannan adadin ba. Amma da ɗan adam zai yi tunani da shi da suwana rana ɗaya aka haife su, da shi da suwana fa suka yi wasan ƙasa, da shi da suwana fa suka yi firamare, da shi da suwana fa suka yi sakandare, da shi da suwana suka yi ta gwagwarmaya, ina suwana ina suwana sun yi ƙasa, shi ya yi sama. Waye wannan? Babarsa ce, babansa ne? Allah. Bai kamata a rabu da Allah ba. Ya kamata a ci gaba da zama, a ci gaba da zama tare da Allah, a ci gaba da girmama Allah yadda ya girmama. To, waɗanda Allah ya taimake su suna iya riƙe wannan hikimar da wannan basirar, ai shine malamai suke ba da misali a cikin tarihi na tafsiri. Akwai wani daga cikin Banu Isra'ila, to kullum yana roƙon Allah kuɗi, Kullum shi roƙon Allah kuɗi yake, ba tun yau ba ake ta roƙon Allah kuɗi, tantana ana roƙonsa ta kowace hanya. Rannan sai Allah ya turo masa mala'ika. Su saboda raunin imaninsu sai a turo masa mala'ika ya magana da su. Mala'ika ya zo ya ce, gafata malam, kai ne wane? Ya ce, eh, ni ne. Ya ce, to ni mala'ika ne daga Allah ya aiko ni zuwa wajenka. To me ya ce? Ya ce addu'a kake ta neman kuɗi, to Allah ya ce ya yadda zai baka, amma da sharaɗi. Sharaɗin shi ne za a baka kuɗi rabin rayuwarka. Ma'ana idan yanzu ka so ma samun kuɗi, to ran da suka ƙare ka ci rabin rayuwarka. To shi ne Allah ya ce a baka zaɓi, sai a baka yanzu ko kuma ka bari kai ta fama da wahala, in rabin rayuwarka ta yi shi kenan kuɗi su zo. Sai ce to mala'ika, abin da nake so da kai, dan Allah iman haƙuri sai gobe ka dawo irin wannan lokacin, ina da wata matata zan je mai shawara. Ya zo suna zaune daga shi sai matarsa, ya ce wance? Ta ce mai gida. Ya ce to wallahi jiya mala'ika ya zo man ya gaya man, ya ce addu'an nan da nake ta yi ta Allah ya ba da kuɗi, to Allah ya yarda zai ba da, amma kuma ya ce akwai wani abin da yake so in yi shawara, rabin rayuwanmu za a ba mu kuɗin, dan ne da ke za a ba kuɗin nan. Ta ce gaskiya ne mai gida. To ya ce idan yanzu nake so kuɗi za su soma zuwa daga goban nan, amma ran da suka tsaya to mun ci rabin rayuwarmu, ragowa kuma za mu yi ta cikin wahala. Amma idan muna so mu bari sai rabin rayuwar mu haƙura, ran da muka kuɗi ya soma zuwa, to mun ci rabin rayuwarmu, za mu ci ta cikin ni'ima. Ta ce to shine na san hankalinki, shi yasa nake so ki bani shawara. Ta ce to gaskiya ne mai gida, to shawara kake nema? Ya ce to wance akwai wacce zan shawara da ita a duniyar nan in ba ke ba? Ta ce to shikenan mai gida, abin da nake so ka je ka gaya wa mala'ika kuɗi su zo yanzu yanzun nan. Yanzu yanzun nan wance? Ta ce yanzu yanzun nan, kuma kakka saba man. Ya ce in wance daga ni sai ke, kin san fa mutum ya saba da jin daɗi ya zo ya shiga cikin wahala wata matsala ce. Ta ce kai, amma dai mai gida wallahi kai sai ka ce ka yadda da ni kuma ka dinga gudu kana susa katara. Ya ce shi kenan wance, na yadda, na yadda, Allah kai mu gobe lafiya. Kashe gari ya lokaci ya je ya sadu da mala'ika inda suka haɗu. Ya ce to malam ga na dawo, ina aka tsaya? Ya ce to na yi shawara da matata, ta ce ka gaya wa Allah kuɗi ya zo yanzu yanzun nan. An gaya maka farabin rayuwa ka? Ya ce a'a mala'ika, ba shawarar ka nake nema ba, gaya maka abin da muka tsaida ni da matata muka yi. Ya ce to shi kenan ruwanku. Aka zo aka ce to kama kaza, tun da shi Allah, Allahu akbar, Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda. Wata rana Imamu Hassan Cisse da shi da Sheikh Lamin Yas ana zaune a ɗakin Shehu a can Yasan. Suka ce Shehu, kana yi mutane addu'a suna samun kuɗi, to amma mu kai mana addu'a muna mu samu kuɗin nan. Ya ce Hassan, sai dai idan za ku kama sana'a. Ya ce kuɗi ba za ta yi a ce kuɗi su zo babu sana'a ba, sai dai idan za ku yi sana'a to sai in maku addu'a Allah ya sa wa sana'ar albarka. Amma dai wannan sai dai ku samu abin da za a ɗan ɓatar na cin abinci, amma ba dai kuɗi ba. To wannan shi yasa na tuno da wannan maganar. Sai aka ce da shi ya kama abu kaza na sana'a, domin inna ja'alna li kulli shay'in sababan fattaba'a sababa. Kafin kyafta da bismillah kuɗi suka rinka haɓaka, suna toroko, suna bunƙasa. To ashe ita matan nan ta fi shi sanin yadda ake mu'amala da Allah. In aka yi abinci duk daɗinsa sai an yi irin sai a ba da sadaka. In aka yi sutura tasu ko ta yaransu sai a yi irin sai a ba da sadaka. Kullum haka matan nan ake, kullum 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 kullum.
Aka yi shekaru a wannan suna cikin fantamawa. Ran nan suna zaune da shi da matarsa, ya ce a'a, to wance ni fa wani abu yake ban mamaki. Ta ce mai gida menene? Ya ce a'a, to wance ga yadda muka yi da mala'ikan nan, yanzu daga lokacin zuwa yanzu har yanzu a ce ba mu ci rabin rayuwarmu ba. Ta ce kai mai gida, mai gida, ai kai baka san yadda ake mu'amala da Allah ba ne. Ce a kamar yaya? Ta ce ai ni na san yadda ake mu'amala da Allah, shi yasa na ce ka gaya wa Allah kuɗi ya zo. To bara ka ji abin da ake a gidan nan. Duk abincin da muka ci duk daɗinsa sai an yi irinsa an ba da sadaka. Duk suturar da zan sa ko za ka sa sai an yi irinta an ba da sadaka. Duk suturar da 'ya'yanmu za su sa ko abin da za su ci sai an yi irinsa an ba da sadaka. Muddin muna wannan, Allah ba zai yanke mana arziki ba har abadan abidina. To yaya wannan ba a kama channel mai abin nan ba, ba a bi hanya mai billewa ba? An bi hanya mai billewa. To sai wanne ne? حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال: قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. قال: قل: اللهم إني ظلمت نفسي كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. حدثنا قتيبة، قتيبة يا زنتدمو أن سعيد ya ce Laisu ya zantar da mu, ya karɓo daga Yazid dan Abi Habib, shi kuma ya karɓo daga Abil Khair, shi kuma ya karɓo daga Abdullahi dan Amr, ya karɓo daga Sayyidi Abubakar. Shi Sayyidi Abubakar ya ce sai na ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi koya min addu'ar da zan yi. A nan Malam Abdulkadir, mutane akwai kuskuren da mukan yi. Idan malami ya ce da kai wani a rinka addu'a, sai wani ya ce ai muna nan muna, ai ana yi, ai ana yi. To wannan ba dabara ba ce. A'a Alhaji Umar, amma ka je ka ɗauka ma ana yin. In malami ya ce da kai wani a dinga addu'a, to abin da ke dabara sai ka ce gafta malami ya kamata in yi. Ita ce dabara. Domin wani, kamar da Alhaji Umar yake cewa kila ba a yin wani abin da yake yi, buƙatar tasa tana gabas, shi kuma ya dosa gaba yamma yana ta tafiya. Ina za a haɗu? Ba a haɗu ba. Ƙila sunan da yake ja ba na neman wannan buƙatar bace. Saboda ita addu'a, in ji malaman fannin addu'a, misalin ta kamar application ne. Application, kowane buƙata tana da tsarin application ɗin da za a yi. Malam Gali, ba haka ba ne? Ku ne masu administration. Duk buƙata, ko ofishin local government, ko na gwamna, ko na shugaban ƙasa, ko na United Nation, tsarin yadda za a yi application ɗin, daga nan za a san cewa za a samu buƙata ko ba za a samu ba. To haka addu'a take, in ji malamai masana fannin addu'a. Sai ya ce, sai na ce da manzan Allah, manzan Allah koya man abin da zan rinka yi a cikin sallah, tun da ka ce a rinka addu'a a cikin sallah, ma'ana in an gama tahiya zuwa salihina. Manzan Allah sai ce da ni ka cinga cewa ya Ubangijinmu Allah, ina ni Abubakar zalamtu nafsi, na zalunci kaina zulman kasiran, zalunci mai yawa. Mai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man yazlim nafsahu wa man yazlim nafsahu ko kai ba mu kusa da aramomin. Ba kusa da aramomin. Wasa gafar Allah sayyidillah ghafurar rahiman, farkon ne dan to shikenan jalla mallayansa.
Yace inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina, zulman kasiran, zalunci mai yawa. Ma'ana wannan mahallin shahidi, ɗan adam yana zaluntar kansa. Duk abin da za ka aikata mara kyau, kanka kake zalunta, kanka kake kwara. Allah ce man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Sai ko kaga zalunta kai ya taso. Allahumma inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina zulman kasiran, zalunci mai yawa. Wala yaghfiru dhunuba, kuma ba wani wanda yake gafarta zunubi illa anta, sai kai kadai. Ko nan duniya ko lahira, ba wanda zai gafarta zunubi sai Allah. Faghfirli, Allah kai man gafara, magafiratan gafara, min indaka, special daga wajenka. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Gafara special daga wajenka, me za ta bari? Ita ce amsa, ba abin da za ta bari. Allah kai mana gafara, gafara ta musamman daga wajenka. Warhamni, Allah ka ji kaina, innaka antal ghafur, Allah kai ne mai gafara. Kaji an hada abu biyu nan, ka ji kaina, kai ne mai gafara. Kaga idan babu gafara babu rahama. Subhanallah. Alhadisa, innaka antal ghafur, Allah kai ne mai gafara, arrahim, ko mai jin kanmu ne a lahira, hasan ki banda kafirai. Aha, to sai wani babu ma yutakhayyaru fi du'a ba'da at-tashahhudi wa laysa biwajibin. Baban abin da ya kamata a zaɓa na daga addu'o'i bayan tahiya an je salihina, amma wa laysa biwajibin, ba wajibi ba ne. Anan ya kamata mu ƙara jinjina wa malamai faƙihai waɗanda suka tace mana iya abin da ya wajaba, wanda in ka yi shi to ka sadu da Allah, za ka sadu da Allah lami lafiya. Idan kuma karatunka ya yi zurfi, leƙe-leƙenka sun gano a iya yin kaza, a iya yin kaza, kaga za ka yi, shi kenan yalwar karatunka ta kawo. Amma ƙasashe irin namu wanda karatun sallan ma sai an tsara kai za a iya shi, eh? Kuma addini gashi da sauƙin gaske. Idan misali mutum sauƙin addini, idan misali mutum ya musulunta ba fatiha, akwai sallah, zai yi sallah amma ba fatiha, eh, saboda sauƙin addini kawai sai kabbara, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma, Allahu akbar, shikenan.
Wani ne ya zo zai musulunta.
To ya shigo, Allah mai girma, Allah mai girma. To malam, za ka musulunta? To kana wani addini da?
Eh, na Kirista.
Kana Kirista?
Eh, to ina zama da wani, to amma wanda nake zama da su Kirista ne, ba sa sallah a nan.
Ha?
Ina wanda nake zama da su wannan Kirista ne, ba sa sallah, amma ina da yar'uwa da ta musulunta, tana nan Kaduna. Sai na yi mata bayani, na ce ina sha'awar musulunci amma ban da wanda zan zauna, 'yan uwana na nan ba su yadda ba. Sai ta ce to zo.
Eh, a'a, a'a, bawan Allah, tambaya ne, kana da addini? Eh, ina wani addini da.
Eh, Kirista nake da.
Yawwa, to shikenan. Addinin musulunci wanda zai yadda zai shiga, ba a tilasta wa mutum shiga musulunci, shi zai so ya shiga. Amma akwai kalima ta agreement, ta yarjejeniya tsakaninka da Allah. Addinin musulunci idan mutum ya shiga, wajibi ne ya rinka yin sallah guda biyar: asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Mutum in azumin Ramadana ya zo zai yi azumi, in ya samu kuɗi zai fitar da zakka, idan aikin haji ya zo yana da hali zai yi aikin haji, bayan ya yarda da Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu manzansa ne. Ka yarda da wa'annan? To ka faɗi kalima ta yarjejeniya tsakaninka da Allah, ba tsakaninka da wani ba. Ka ce ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To Allahu akbar.
Abinda ka ce ka yadda Allah ɗaya ne, ba ya da mace, ba ya da ɗa, ba ya da wani ɗan uwa, ba ya da wani mai taimaka masa, shi kaɗai ne. Domin danganta wa Allah ɗa kamar ka ce Allah ba adili ba ne, tunda ɗan adam ba zai daidaita ɗansa da ɗan wani ba, ba zai daidaita ɗansa da ɗan wani ba. Yanzu misali idan kai ɗan gwamna ne, wani ko ba ɗan gwamna ba, kuna aikin koyarwa, gwamna zai daidaita ku? Ba zai daidaita ku ba. To saboda haka Allah ya ce bai da ɗa. Wanda suke cewa Allah yana da ɗa, ya ce ba ya da ɗa. Cewa ya malmasihu Isa ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am. Yace annabi Isa manzo ne na Allah, ba ɗan Allah ba ne. Babarsa mutumiyar kirki ce, da shi da ita suna cin abinci. To mai cin abinci ina allantaka a wajensa? Kaga babu. To wayannan su ne, wannan shine addinin musulunci. Kuma daga yau abin da muke sa rai a wajen Allah shi kake sa rai a wajensa.
Suna, ina son canza suna.
To koya man yadda zan ma, ko kuma kai ni zan koya, ni zan faɗi abin da ya dace. Ai kai ka zo ka sai ka saurari me zan ce. To amma yanzu bara in saurare ka, me kake so ka ce?
Suna muke magana.
To yanzu ka gama jin wa'annan bayanan addinin? Ka gama jin su?
A ka gama gama tukuna.
Eh? A yo kuma dai ba sai in je ka gama jin su ba, sai in ce to shikenan, tunda ka gama jin sai a zo wajen abin da kake so. Abin da ya wajaba a kanmu shi ya wajaba a kanka. Abin da muke sa rai Allah ya mana shi muke sa rai Allah ya maka. Duk abin da za ka cutu ko ka cutar da wani haramun ne. Ka fahimta? Duk abin da za ka cutu ko ka cutar da wani, yin sa a wajenka Allah ya hana ka. Yanzu misalin sata, wani zai cutu in ka saci kuɗinsa?
Ba ba.
Eh? A'a, ba kyau ba, tambayar nake maka. Idan ka saci kayan wani zai cutu?
A na zai sa
Zai samu matsala? To haramun ne. Kai idan ka je ka tsaya titi mota ta bige ka, za ka cutu?
matsala ne.
Eh?
Ba matsala.
Matsala ne. To musulunci ya ce haramun ne. Duk abin da za ka yi ka cutar da wani haramun ne. Duk abin da za ka yi ka cutu haramun ne a musulunci. Sannan ina baka shawara ka yi ƙoƙari ka yi amfani da lafiyarka da hankalinka wajen neman abin da za ka ci. Ka yi aiki da ƙarfinka da lafiyarka ka sama wa kanka abin da za ka ci. In ya rage ka taimaka wa wani. To ya sunanka?
Moses, Moses.
Ya? Moses. To Moses ai suna ne mai kyau. Sunan Annabi Musa ne. Babban annabin Allah ne. Wani suna kake so?
Eh, zan koma Musa.
Eh?
Musan zan koma.
A inda akwai wani wanda kake so gara ka faɗa. Tunda ka zaƙo akan a zo kan sunan. Mai wani suna kake so?
Ina son Musa.
To mu dai mu musulmi Allah ya ƙulla alaƙa tsakaninmu da annabawa da suka wuce. Ba mu da matsala da su, an ce mu girmama su. Yanzu a cikin musulmi za ka iya ƙirga Maryam? Maryam ɗaya ce a cikin musulmi, ko biyu ko uku ko 10 ko 20?
Musa suna da yawa.
Suna da yawa. To Isa za ka iya kirge shi?
Musa ina
Ba za ka iya ba. Uzairu za ka iya kirge shi? Musa za ka iya kirge shi? Haruna za ka iya kirge shi? To haka musulunci ya ce mu rinka girmama annabawa, dukkansu sun zo daga Allah ne kuma suna isar da saƙon Allah. Amma bambanci, Annabi Musa time ɗinsa ya wuce, yanzu time ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabawa tenuwa tenuwa ce, wanda tenuwarsa ta wuce zai ci gaba da zama gwamna? Ba zai ci gaba ba. Kuma kuɗin da aka soke aka ce ba a aiki da su, za ka iya cin abinci da su? To saboda haka yanzu tenuwa ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga nan har ƙarshen duniya shine annabi. Ka fahimta ko? To Malam Musa, a je a yi ta sallah. Yanzu a je a nuna maka yadda ake wanka na janaba da alwala, kuma yanzu za ka yi sallar azahar da la'asar saboda rana ba ta faɗi ba. Allah ya tabbatar da mu da kai a cikin addinin musulunci. To sai ka je.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن الأعمش حدثني شقيق عن عبد الله قال: كنا إذا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة قلنا: السلام على الله من عباد الله، السلام على فلان وفلان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله، فإن الله هو السلام، ولكن قولوا التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، فإنكم إذا قلتم أصاب كل عبد في السماء أو بين السماء والأرض، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، لم يتخير من الدعاء، أه؟ ثم يتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو. To lokaci da minti nawa ne yanzu? Hudu? To da Allah ‘yan uwa ku ba mu fassara wannan hadisin kawai sai abun nan. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتر دمو، قال حدثنا يحيى يا زنتر دمو عن الأعمش يا كبو daga أعمش، حدثني شقيق، شقيق يا زنتر دمو عن عبد الله يا كبو daga عبد الله، قال ya ce kunna idza kunna, mun kasance idan muka kasance ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah tsira da amin tabbata gare shi, fi salata, a cikin sallah, qulna, sai mu ce assalamu ala Allah, amincin Allah ya tabbata ga Allah, assalamu min ibadihi, daga bayinsa, ma'ana amincin Allah ya tabbata ga Allah addu'a ce daga bayinsa. Assalamu ala fulana, Allah amincin Allah ya tabbata ga wane da wane. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce la taqulu, kada ku ce assalamu ala Allah, amincin Allah ya tabbata ga Allah, fa inna Allah huwa salamu, Allah shine assalam. Walakin qulu, amma ku ce attahiyatu lillah, kyawawan gaisuwa su tabbata ga Allah, wa salawatu wa tayyibat, kuma kyawawan gaisuwa da daɗaɗan su tabbata gare shi. Assalamu alayka ayyuhan nabi, kai annabi amincin Allah ya tabbata gare ka da kuma rahamarsa da albarkarsa. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata gare mu, wa ala ibadillah, da bayan Allah as-salihin nagartattu. To wannan addu'ar idan kai ta, fa innakum ku idza qultum, idan kuka ce, to idan kuka yi wannan addu'ar, asaba, za ta samu kullu abdin, dukkan bawa, fi sama'i, a cikin sama, au baina sama'i wal ardi, ko kuma tsakanin sama da ƙasa. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, wa anna muhammadar rasulullah, wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, anna Muhammad ba sani manzon sali. Summa yatakhayyaru, sannan mutum sai ya zabi min addu'a, daga addu'a, a ajabahu, wanda ya fi so, ilaihi, a wajen sai da sai roki Allah. Anan jama'a mu lura da kyau wani abu. Addu'a tana buƙatar abu uku: izini, kaifiya, adadi. Wannan ita ce addu'a kowace ce. Yanzu kaga a nan abin da annabi ya ce, idan aka yi wannan addu'ar, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, in nan kai wannan addu'ar, manzo Allah ya ce to za ta samu duk wani bawa da ke sama ko da ke tsakanin sama da ƙasa. Kaga idan ba da hakan ba, in ba annabi ya faɗa ba, kuma in ba a cikin sallah ka faɗa ba, ba ta da ƙarfin da za ta haɗa dukkan mutanen. Kamar misalin kiran sallah ne, kaga lafazin kiran sallah in ba lokacin kiran sallah ake yin sa ba, sirrin da ke ciki baya ciki. Iqama lokacin da ake yin ta, inda za ka yi ta waje, sirrin da ke ciki ana yi, in ba yin iqamar ake ba za a yi sallah, sirrin da ke ciki baya ciki. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. صلاة تكون لنا بها ولي ونصير، أنت ولينا ومولانا، فنعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فمن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.